Duk da kasancewa ta na cikin waɗanda suka cire tsammani ko zato cewa Najeriya za a ke zaɓe na gari, ya kasance dole ne mu sanar da al'umma cewa, musamman masu tunani irin nawa, su daure su daure su ya kasance suna da takardansu ko katin zaɓensu domin shirya zaɓen 2027. Wannan bidiyo ne da zan fara yi na tsawon lokaci game da dokokin zaɓe, domin dai in nusar da mutanenmu masu tunani irin tawa a da cewa ba za mu yi zaɓe ba, da su jure su tashi, kada su bari wawayen cikinmu kasance su ne za su je suna zaɓa mana abin da zai zo ya tafiyar da rayuwarmu na tsawon shekara 4 masu zuwa. Ku sani cewa a dokan zaɓe, musamman sabuwa ta 2026, dole ne ya kasance kana da wannan katin zaɓe kuma an tantance shi kafin a baka daman ka je ka yi zaɓe. Don haka ka je ka birkito shi, ka dubo shi a cikin yadda ka ɓoye shi ko ka ajiye shi, ka kaɗe shi, ka shirya domin ganin ka zaɓi wanda kake ga ya fi dacewa da ci gaba da mulkan ƙasar nan. Wannan yana da muhimmanci musamman ga, kamar yadda na faɗa, ga mutanen da suke ganin cewa sun cire tsammani wa adalci a Najeriya. Amma ya kasance kana da hujja dai cewa ka zaɓi wanda kake ga shi ne ya fi dace da kai. Kada mu bari mu yi wasa. Iliminka ka yi amfani da shi ta wannan hanya. Na gode, sunana Barista Bashir. Wannan ita ce bidiyo na farko akan wannan ilimummuka na zaɓe. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.